Amanar so, amanar so.
Me yasa ka tambaye ni?
A'a, saboda abin da kika faɗa, shi yasa ni ma na tambaye ki. Ko kuma ni Zaidu bana cikin tsarin mazan da kike so ki aura ne?
Ya Zaidu, me aibinka da zan ƙi ka? Ai duk macen da ta same ka, ta more. Abu ɗaya ne a halayenka wanda ba na so.
Wani abu ne wannan, Zulaihat?
Harkan shaye-shayen da kake.
Ke? Ya aka yi ka san ina shan wani abu? Ko kin taɓa gani na ina sha ne?
Ya Zaidu, ko ban taɓa ganin ka ba. Alamu sun nuna, saboda labarin zuciya a tambayi fuska.
Zulaihat, yanzu kina nufin ki ce kowa ya san haka a gidan nan? Abin da nake aikatawa a waje har ana iya gani a fuskata?
To ya Zaidu, ni ma da nake yarinya karama kuma baƙuwa na iya gane haka, balle su manya da suka san ka suke tare da kai tsawon shekaru. Kuma na san wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba kwa samun jituwa da yaya Ali.
Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin tsiya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Kai, Jummai, al'amuranki suna bani mamaki ta yadda kullum baki da wani abu sai fushi da cika kina batsewa. Kuma ni da zaton da nake dai matsalar ki wannan yarinya ce da take zaune a gidan nan. To yanzu ta tafi ta bar gidan nan, amma har yanzu baki fasa halinki ba. To wai Jummai, wai ni ki faɗa mu, shin wani abu ne miki ne kike wani kumbure kumbure? Ni na san ban miki komai ba.
Wannan kuma kai ka sani, domin har yanzu da akwai sauran rina a kaba, don ka kashe maciji ne baka sare kansa ba.
Ba dai matsalar ki yarinya ba, to yarinya yanzu ta je inda ma ba kya jin ɗuriyarta.
Malam kenan. Ai baka san wani abu ba. Ai duk a duniyar da take, ka ga nan? A tafin hannuna take. Babu abin da ba na ji a kanta.
Me kike nufi?
Malam, bari in gaya maka. Kullum sai samarinta sun zo ƙofar gidan nan suna neman ka. Kaga ko wannan shi ya tabbatar mana da cewa akwai wani abu a ɓoye, da alamar baƙo ya dawo ya sha kwai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tafi birnin ma amma tsuguna bata kare ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka ma fara ɗora a hannu aka ba. Yanzu aka fara wasan wallahi. Wallahi yanzu aka fara. Wallahi. Ni za a ja da ni Jummai a garin nan, wallahi ƙarya ne. Mun zuba mu gani.
Ilu, kwana biyu ba mu haɗu ba, kuma ga shi yau mun haɗu za ka wuce. Wai me yasa dan Allah baka son zuwa gidanmu?
Wato Laure, wallahi abubuwa ne suka min yawa, musamman ayyukan gona, kuma kin ga yanzu mun yi girbi, shine dalilin da yasa to gaba ɗaya bani da lokaci, amma da mun gama Laure za ki gani insha Allah.
To ai na ji labarin har yanzu kana zuwa gidan su Zulaihat.
Wani munafikin ne ya gaya miki?
To ai ka san shi zancen duniya baya ɓuya. Da ma dai a ce ka raba mana lokacin zuwa gurin nata, ai kaga da na ji daɗi, balle a ce na yi ƙorafi.
To banda abin Laure, birnin aka ce ina ɗaukan kafa in tafi can kullum je in dawo ko mi koya. Tun da ta tafi birnin nan, to ni na san ma duniyar da take, ko a birnin ban san faɗin da take ba kwata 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 kwata. Haka ba wannan duk zance ne.
Ai gidansu aka ce kana zuwa, ba wai inda take a birni ba, ko diddiginta kake bi.
To Laure, wato gaskiya ne ina zuwa gidan su Zulaiha. Ya kamata ki sani, wallahi ba gurin Zulaiha nake zuwa ba, ina zuwa gurin mahaifinta ne.
Babanta kuma? To babanta me zai maka?
Ba.
Ba za ki gane ba ne Laure. Wato ina zuwa ne akwai wani abu da ke tsakanina da shi. Akwai wata magana ce da ke tsakanina da shi.
To shikenan, ba damuwa, na gode.
A gaskiya Jibo, na kasa gane tsakanin Laure da Ilu. Har yanzu tana kasa tana daidai.
Ni kankin kaina na kasa gane inda Ilu ya sa gaba game da wannan al'amari.
A'a, bai kamata ka mun haka ba. Bai kamata a ce Ilu yana ɓoye wa Laure abun da ke faruwa ba. Kai ma a ce ka ɓoye mu? Don Allah, gaya mun gaskiya. Wai me ke faruwa ne? Ni dai na san a baya da aka masa maganan Laure wuf yayi ya sa hannu ya karɓa. Amma yanzu duk al'amuransa sun canza. Ba shi da aikin yi sai zuwa gidan su Zulaiha. Babu shakka da walakin goro a miya.
Gaskiya ne Jaru, ni kankin kaina abin da Ilu yake yi ba na sani, sai dai in ji labari kamar yadda kuke ji.
Kana so ka ce duk lokacin da yake zuwan gidan su Zulaiha ba tare da kai kuke zuwa ba?
Idan kina tantama, ki koma inda kika samu labarin yana zuwa gidan su Zulaiha, ki tambaya ki ji shin tare muke zuwa ko shi kaɗai yake zuwa.
Dalilin da ya sa na faɗi haka, na san duk abin da Ilo zai yi tare kuke. Babu abin da kuke ɓoye wa junanku.
Eh, a da ba, amma a yanzu kin ga lokacin girbin amfanin gona ne, kuma kowa inda yake aikinsa daban ne. Kuma ke kankin kanki shaida ce, domin kin sha zuwa ki kawo min ɗumame ko kunu a gona.
To shi kenan, na yarda.
A'a, kin ga kawai ki bari zan je in samu Ilu, duk abin da yake a ciki, kin gane, zan sanar da ki.
To Allah sa mu ji alkhairi, domin idan haka tana faruwa, ni ma sai na dinga jin tsoro, kada hakan mu ma ta faru a tsakaninmu.
A'a, a'a, kin ga amanar so da take a tsakaninmu ba iri ɗaya bace da take tsakanin Ilu da Laure. Don haka mu babu abin da zai faru a tare da mu, kin gane? Kawai dai kamar yadda na gaya miki, ki saurare ni, zan samu Ilu, duk abin da ake ciki za ki ji.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so.
Malam, huta ake yi ne? Malam na Jummai. Malam kenan. Malam, bari in gaya maka, barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Yau zan gaya maka irin kallon da nake maka akan yarinyar nan.
Jummai, wani irin kallo kike min? Bari dai in tambaye ki. Shin me kike nufi, me aka yi miki, me kuma kike shirin yi? Ni fa kin sa zuciyata ta dugulgula ta zama wani iri fa, kin sa ni a wannan yanayi fa.
Ai gara na faɗa maka, na gama sanin komai akan yarinyar nan da kuma abin da kake ɓoye min wanda ba ka so in sani.
Jummai, shin akwai wani abu ne wanda ban baki kika sani na ɓoye miki ban gaya miki ba? Akwai wani abu a ɓoye?
Kaga malam, ka daina wahalar da kanka, wanda abin da duniya duk ta riga ta sani ne akan wannan yarinya. Saboda haka ni matarka ce ta rufin asiri, ya kamata a ce babu wani abu wanda kake ɓoye min tsakanin ni da kai. Duk da ni ka ɗauke ni ba mai rufin asiri ba, ba na rufa maka asiri ko? Saboda ni Allah bai bani haihuwa da kai ba.
Subhanallahi, haba Jummai, ni ba miki gorin haihuwa ba, ki fa sani, ita fa haihuwa ba ni nake bayarwa ba, Ubangiji ne yake bayarwa.
Na sani, yanzu ni abin da nake so da kai, ka je ka samu wannan saurayin yarinyar nan zuwa. Ka same shi ya gaya maka abin da zai gaya maka, idan ka je ka dawo ni kuma sai in ɗora maka daga inda aka tsaya.
Eh abokina, wannan magana kawai ka barta. Na fi so sai mun yi magana da mahaifinta. A gani? Sannan koma menene sannan zan iya tattauna shi da kai. Kaka damu.
Gaskiya Ilu, ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin zaka cire ni a cikin al'amuranka ba. Har in ɗau tsawon kwanaki ba tare da na ganka ba. Saɓanin yadda muke gudanar da al'amuran mu a baya. Bai kamata a ce a dalilin mace ka guje ni ba. In wani laifin ne maka, ai ya kamata ka sanar da ni.
Ko dai Jibo, ba kai min laifi ba, kuma bana tunanin za ka yi. Kawai dai wannan wani lamari ne wanda ya shafi rayuwata. Shi yasa ban sanar da kai ba.
Yanzu Ilu, kana nufin har akwai wani abu wanda ya shafi rayuwarka ni bai shafe ni ba?
Eh to, kusan haka ne. Saboda musamman in ka duba za ga ai ba mun auri mata ɗaya ba.
Haka ne, lallai. Amma idan na fahimce ka, kana so ka ce min har yanzu Zulaihat kake so, ba ka karɓi soyayyar Laura ba?
Eh haka ne, tabbas, domin kai shaida ne, duk garin nan babu macen da nake so sama da Zulaiha. Saboda soyayyar Zulaiha ta daɗe da yin tsoro a cikin zuciyata. Don haka babu wani dalili da zai sa lokaci guda in cire ta.
Amma ita ma Laura ai ba ƙashin yarwa ba ce, domin tana ɗaya daga cikin kyawawa na 'yan matan wannan karkarar tamu, da kyawawan ɗabi'a da iya tarairayar namiji, wanda sai a yanzu ne ma abin ya bayyana.
Haka ne sosai ma kuwa. Domin na tabbatar da cewar yanzu ne na tabbatar da cewar Zulaiha ni kaina ba cancanta da ni ba. Musamman idan aka yi la'akari da abubuwan da ka lissafo dangane da Laure. Laure ita ce tafi cancanta da ni. To amma dai ya kamata ka san cewar ni soyayyar Zulaiha na gina ta ne a cikin zuciyata. Na haka ba zai taɓa yiwuwa lokaci guda in cire ta ba.
Wai wannan wani irin al'amari ne wai wanda ka sani game da Zulaiha wanda kake tunanin ba za ka iya rabuwa da ita ba?
Lokaci ne zai bambanta hakan, ka bari idan ni magana da mahaifinta zan sanar da kai insha Allah. Kaka damu. Eh, mu karasa kawai.
Laure, na kasa ganewa, ya kamata a ce tafiyar Zulaiha ta kawo ƙarshen wannan matsala. Amma kamar yanzu matsalan take faruwa.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata, domin komai ya kusa zuwa ƙarshe don an yi sara a kan gaba. Ni ce rufin asirin Ilu da ita kanta Zulaihat, amma sai sun gane haka. Idan kuma ba su gane ba, to ni ban ƙi ba, duk abin da za a yi sai dai a yi, domin so ba ƙarya ba ne. Tun da ina son shi, amma yana lema ya jefa kansa ga halaka wanda nadama za ta biyo baya.
Ni fa ban gane abun da kike faɗa ba. Wai me ke faruwa a garin nan ne wanda ni ban sani ba?
Abubuwa da yawa sun faru wanda nan gaba kaɗan za su bayyana.
Wai wannan wani abu ne da yake faruwa wanda ke kika sani ni ban sani ba, bayan komai tare muke yi?
Wannan wani abu ne daban wanda ya shafe ni.
Kina nufin damuwarki ba damuwata ba ce? Da za ki ce abun ke kaɗai ya shafa?
Eh to, kusan hakan ne, domin wani lokacin muna da damuwa kusan iri ɗaya, amma wannan karan tawa ta sha bamban. Saboda abin da ya shafi soyayyata ne, don haka ba zan bari wani abu ya cutar min da masoyina ba.
Amma me yasa ba za ki gaya min ba? Menene wannan abun ne?
Ai ki yi haƙuri, na fi son shi Il ya je ya yanke shawara, abin da ya yi sai mu zauna da shi. In ya so sai mu ga me ya kamata a yi. Amma lallai idan abin nan ya bayyana, kowa ba zai ji daɗi ba.
Jimmai, dan Allah ki rufa mun asiri a matsayinki na matata. Ki sa ni a hanya in fuskanci inda kika dosa.
Malam, ai duk tsuntsun da ya ja ruwa, to shi ruwa yake duka.
Kenan yanzu ba mu da fahimtar junan da ni, in kin ga wani abu zai cutar da ni, ki sanar da ni.
Aikin gama ya riga ya gama, domin ka riga ka yi kitso da kwarkwata. Ka ɗauki abu ka ɗauka cewa babu wanda zai sani, to yanzu duk duniya ta riga ta san abin da ake ciki.
Wai Jimmai, mene miki ne kike taimun irin wannan kwana-kwana haka? Ki fito ki gaya mu abin da ne miki.
Malam, ai ka fi kowa sanin akan abin da zan sanar da kai.
Ni fa bacca ne zan ƙara aure ba. Kike bare ki taimun irin wannan maganganu haka.
To kama yi auren mana, to waye zai aure ka in ba ni ba, ni ma da ka zama min kaddara.
To menene kike tuhuma ta da shi in ba hakan ba?
Ka yi kitso da kwarkwata domin ka ɗauki yarinya ka kai ta birni, saboda haka kaga za a ɗora daga inda aka tsaya.
Wai Jimmai, dama kai ta birnin shine matsala?
Ƙwarai kuwa.
Jimmai, wa me kike nufi da irin wannan maganganu da kike gaya min? Ni fa wannan maganganun da kike gaya min sun ishe ni haka, sun ishe ni haka. A
Ana yi muna jin daɗi wallahi. Allah dai ya biya. Malam na Jummai.
Amarya, amarya, amarya ba kya laifi.
Ni dai kamar ina laifin nan.
Dududu yaushe aka yi auren naku da har za ki fara laifi?
Gaba ki ɗaya mijina ya juya min baya. Ko kallon fuska ta baya sanya a cikin gidan nan. Ƙawata abin takaicin idan na yi baƙi faran faran in gaya miki da ke har bakin ƙofa.
To, na san dalili kuma akwai mafita.
Ziyarci katafaren kantin kayan kwalliya da gyaran jiki na Amare Ganaku. A nan ne muke da kayan kwalliya da gyaran jiki daidai da kalar fatar ku, inda za a auna amarya a ɗora ta a layin da ya inganta, nau'ikan turare da mayuka gami da kayan kwalliya 'yan oda, abin sai wanda ya gani. Baƙuwa muka yi a gidan ne?
Baƙuwa? Amaryarka ce.
Alhamdulillahi masha Allah. Babban shagon Amare Ganaku yana nan a Block C15 Wunti Market a jihar Bauchi. Za ku iya yin odar kayan ku kai tsaye a amareganaku@gmail.com ko a tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07030402004.
Su ne ƙashin bayan duk wata ƙasa, su ne abin alfaharinta, kuma su ne manyan gobe. Shin me zai hana su cimma wannan guri nasu? Jahilci game da san zuciya wanda kan ce bacinta.
Babu abin da ya kamace mu irin mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu.
Ba wanda zai shugabance mu.
Idan ba gaskiya ba ne lamarinka, za mu ma mugun duka.
Ya kama ganin duka kai.
Gaskiya mana.
Ya daga shigowar mu ba ku ba mu abinci mun ci ba, kai kana maganar wakili wakilin mutane.
Na yarda da ustaz ya jagorance ni a wannan tafiyar.
Ba tafiyar da za a yi ba haɗin kai a samu nasarar.
Ya za a yi a nemo matsaya, a nemo maslaha akan abin da yake faruwa?
An zo gabar da zan gaya wa kowa rawar da zai taka a wannan gida na Bature.
Hey, da Allah wait, abincin mu ya kare, ruwan mu ya kare. In baka sani baka faɗa kawai kowa ya kama gaban sa.
Ba a tsaye muke ba kawai, muna da tasawira.
Kadaura Film Productions ke gabatar muku da wani shiri mai dogon zango, Burin Duniyar Matasa.
Ga Allah kaga, ni wannan kwata-kwata ba abin da ya dame ni ba ne. Ina ma magana ne akan sha'anin aiki.
Sa, wannan magana da yake akai.
Allah ina zuwa. Na san irin alaƙa take tsakanin da shi kuwa.
Mu za a yi wa wulaƙanci, mu da ƙasanmu, wallahi ba ku isa ba.
Abin da nake so in ja hankalinku da shi shine kullum a siyasa in kana so ka zama wani abu, buƙatar talaka ita ce ta farko a ranka kafin buƙatar ka.
Duk wannan ina ganin ai ba shi ba ne. Ya kamata mu dage damtse mu jira abin da zai zo mana da shi.
Ya kamata mu ɗauki matakin gyara akan al'amarin nan.
Kaga mutumin nan ko? Ka dai ji abin da ke faɗa, ka gani ko?
Your Excellency sa, ina ganin speaker shi yafi dacewa.
Ranar da kika ga na kasa yin bacci yunwa nake ji.
Wai haka za mu zauna ba abinci sai dai mu ci zuba cikin mu ruwa.
Burin Duniyar Matasa. Jahilci ya sa matasa kasa gane maganar dattijan kirki da na dattizan biri.
Babu wani tsari da ya ce lalle lalle sai mace ce za ta yi girki.
Wallahi sai an nemo min jakata, sai an fito min da ita.
Wai me nake ta jin hayaniya ne, lafiya?
Ba dole ki ji hayaniya ba. Jakata aka ɗauke an yashe ni gaba ɗaya.
Wai dan Allah duk gurin nan ba wani mai ɗan abinci komai ƙanƙantarsa?
Burin Duniyar Matasa. Labari, tsarawa da kuma shiryawa Aminu Idris Abdallah. Jagoran shiri Sabi'u Ba Askari. Ɗaukar nauyi Zaharadin S. Muhammad Jalabi. Ba da umarni Mujtafa H. Muhammad. Inusa Ma'azu. Burin Duniyar Matasa.
Amarya.
Na'am.
Wai kin san ko wannan mutumin da ya dan samu faraga a kasuwa ko kaka yake sai ya ce zai ƙara aure?
Ni ma haka na juwai daga sama zai yi aure. Shi ko gaziya ma baya yi.
Na ce ban isa ba ne? Wato haɗin kai ya tashi ko? An ji zan ƙara aure da kullum ana cikin bala'i da masifa.
Wai kai dan Allah dan Annabi baka san shekarunka ya ja ba? Mu biyun nan ba mun ishe ka ba?
Shekaru daban tsufa daban, gagau nake ji na kuma shaida ne kun san haka. Kun gwanan da Allah ni fita zan yi. Salamu alaikum.
Da wannan ya dogara kenan.
Shakka babu.
Getta tsufanku da Pure and Broken na kamfanin BF Suma, sinadarin haɓaka garkuwar jiki da tada komaɗa. Ku dawo ras kamar lokacin samartaka da 'yan matanci. Kuna iya odar Pure and Broken na kamfanin BF Suma a kawo muku har gida a www.bfsumakano.com ko a lambar waya 08023045799 ko 08096827111. BF Su namu ba irin nasu ba ne.